Ƙasar Iran na shirin ƙarfafa alaƙarta da nahiyar Afirka. A lokacin da ƙasar Amurka ke shirin fara taron tattalin arziki a nahiyar Afirka, an ga ƙasar Iran na shirin ƙarfafa alaƙarta da nahiyar Afirka. Ko me hakan yake nufi? Mun tattauna da masana tarihin wannan abin da yake faruwa tsakanin Iran da Afirka. Ga kaɗan daga cikin tarihin da muka kawo muku.
Abin da ke faruwa shine ita Jamhuriyar Musulunci ta Iran ƙasa ce da take mai daɗaɗɗen tarihi kuma na alaƙa da tattalin arziki da abubuwan da suka shafi musayar al'adu da abubuwa da yawa da ƙasashen nahiyar Afirka. Kuma ko da yaushe Jamhuriyar Musulunci ta Iran tana ɗauka akan cewa ƙasashe irin na Afirka ƙasashe ne waɗanda suke wato cikin tarnaƙin tattalin arziki da kuma mulkin mallaka irin na zamani da kuma dai abubuwa da suka shafi rashin wato ci gaba da ya kamata a ce suna samu. Takan ce irin waɗannan ƙasashe ƙasashe ne da ya kamata wato duk wata ƙasa mai ainihin wato lamiri a cikin kwakwalwarta ta tallafa ma ƙasashen na Afirka domin su yaƙi talauci, cututtuka iri-iri da kuma abubuwa da waɗanda suke a tarnaƙi wajen ci gaban wato kowace irin ƙasa. Zo da haka wani abu bai zo da mamaki ba, domin yana cikin manufofi manya-manya waɗanda aka zayyana a cikin tsarin tafiyar da wannan ƙasa ta Iran.
To wane tasiri za ta yi?
Ai tasirin yana da yawa, domin ko da yaushe shi waɗannan shugabanni na Iran idan suka zo irin waɗannan ƙasashe ba hannu biyu suke tahowa ba. Suna zuwa da abubuwa na ci gaba na kasuwanci, musayan al'adu da kuma teknolojiya, abubuwan da suka shafi dai ci gaba gaba ɗaya, fasahohi da sauran kan zo da ainihin mutanensu a zauna a yi magana harkar bunƙasa tattalin arziki. Kuma kar ka manta dai a ita ma Iran ɗin kamar sauran ƙasashen duniya, wato ƙasashe ne waɗanda ba sai ma mun faɗa ba, amma abin da aka sani shine kowace ƙasa take son wato tagomashi na ci gabanta da kuma samun ƙarfin faɗa a ji a duniya, za ka ga cewa suna zuwa a wato nahiyar. In ba manta ba, Amerika tana gaba-gaba, Rasha ita ma haka ba a bata ba, China, India, duk irin na ƙasashe da suke wato da ƙarfin tattalin arziki sukan so su ga cewa suna da tasiri a nahiyar Afirka da manufofinsu na samun wato musanyar abubuwa na tattalin arziki, bunƙasar tattalin arziki, musanyar abin da shafi wato kayayyakin fasaha da ƙere-ƙere da kuma uwa uba ma wato kasuwanci.
Wannan ziyara kuma tana zuwa ne jim kaɗan bayan sasanta rikicin Iran da Saudi Arabia.
Yau wato kuma kaga kamar yadda ka faɗa ɗin, gaskiyar magana shine wato an zo ana neman a tsallake wani kadarko na zaman cacar baki tsakanin waɗannan ƙasashe guda biyu da da ba sa mutunta juna da darta juna. Idan aka tsallake wannan kadarkon, to lallai wani irin ci gaba ne wanda ake ganin zai kawo zaman lafiya a waɗannan ƙasashe da Iran da Saudi Arabia wanda suke suna da wato tasiri ƙwarai da gaske a nahiyar Afirka.
To yayin da Ra'isi ke fara wannan ziyara a yau Amurka ke shirya wani taron kasuwanci da Afirka. Ana iya cewa wannan wani yunkuri ne na dakushe kimar wancan taro?
A'a, ba lallai ba ne ba ya zama haka. Sai dai kawai saƙo ne zai iya wato aikawa da shi cewa ita ma wato ƙasar Iran kada fa a bata a baya wajen rububin da ake yi na kafa tasiri na zamantakewa, tattalin arziki da kuma manufofinta a nahiyar Afirka.
Dr. Bashir Nuhu Mabai, mun gode sosai da wannan fashin baki.
To Malam Bashir, ni ma na gode ƙwarai da gaske.
Madalla, idan yau kuka fara ziyartar wannan channel mai albarka na AA Boka, ku danna subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa, ta inda idan mun ɗora sabon bidiyo za ku dinga samun sa kai tsaye. Mun gode.